Amma idan jahili bai san shi jahili ba ne, sun boko. To ai mutum ɓata ya riga ya zo. Wai sai su ce ai gogo ta shiga harkar gwamnati, ai ƴaƴansa sun shiga harkar gwamnati. Zancen banza, zancen wofi, zance mara ma'ana. Ku duba ku gani, ana maganar zamani, mun bar ƴaƴanmu sun yi makaranta, waɗansu doktoci ne na likitan mutum, waɗansu injiniyoyi ne, kai ita gwaggon ma profesa ce.
Ƙarshe kenan.
Ina son kaɗa musu hanta, kasan son na ce gogo sai hanta su ta kaɗa. Gogo mace ɗaya tamkar ta dubu.
Ba ma huɗu ba.
An tafi dubu ba.
Miliyan. To, miliyan.
Saboda haka yanzu ya za a yi ka gwada mutum matarsa primary kawai ta yi ko secondary kawai ta yi, to da mata fito ta ce ne.
Ba ta da abin faɗa.
Aikin ilimi ne.
Ɗan mutum ya fara secondary bai gama ba saboda shan ƙwaya.
To, saboda Allah.
Kila.
Ya za ka ce da ɗanka da yake injiniya ne?
Ɗan siyasa na gaske.
To wa zai haɗa giwa da kiyashi?
Ba a haɗa ba ba.
Ɗan siyasa.
Wa zai haɗa giwa da kiyashi?
Ba gami ba ba.
Saboda haka iyali na giwa ce, iyalansu kiyashi.
Allah taimaki da girma gwamna.
Saboda haka ni ba na sauraron su.
Kwarai.
Duk abin da za su faɗa su faɗa, amma dai su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban al'umma.
Babu.
Wannan shi ne magana. Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban addininmu, shi ne magana.
Ko shi ba shi.
Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban gwamnatinsu, shi ne magana.
Su fito da Gaskiya ne.
Amma kai kawai kana wai maganar wai ba ka son iyalanka su yi shiga ba ne, ba ka son kaza da kaza su shiga menene menene. A dan ka ce ba ka son bebe ya yi magana, a to da ba ya za bebe ya magana?
Ba zai ba.
In ka ce wai kai ba ka son kurma ya ji magana, to da ba ina kurma zai ji magana? Ba zai
Ba zai ji ba.
Dama zai kurma ya ji magana?
Ba zai ji ba.
Haka kawai a gwada nauyin dutse da auduga.
Wai duk ɗaya makafi sun yi dare.
Ɗan social media, ina roƙonku ku ci gaba da ba da wannan aiki da kuke wa al'umma.